Kowace 20 ga watan Agusta, duniya na murnar Ranar Hausa, rana ta musamman da aka ware domin girmama harshe da al'adun Hausawa, wanda ke da dimbin mabiya a sassa daban-daban, musamman a yammacin Afirka. An fara gudanar da wannan biki a shekarar 2015 domin tunawa da irin gudunmawar da harshen Hausa ke bayarwa, musamman wajen sadarwa da haɗa kan al'umma a nahiyar. Harshen ya samu wannan matsayi ne ƙarƙashin jagorancin ɗan jarida Abdulbaki Aliyu Jari, wanda ya kafa Ranar Hausa da nufin ɗaga darajar wannan harshe zuwa matakin duniya. A baya, bikin ana gudanar da shi ne a cikin yankuna da Hausawa suka fi yawa, amma yanzu ya bazu zuwa duk inda Hausawa ke zaune, ciki har da ƙasashen Turai da sauran sassa na duniya da kafofin yaɗa labarai. Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi da kuma Ghana, har ma da Burkina Faso suna jagorantar shagulgulan, musamman a kafafen sada zumunta inda ake nuna al'adu na gargajiya. A wannan shekara, an gudanar da bikin ne karo na 10, yayin da masana ke bayyana Hausa a matsayin harshe mafi saurin yaɗuwa a Afirka. Ana amfani da shi har ma a cikin ƙananun ƙabilu, wanda wasu lokuta ake mantawa da harshen su na asali. Duk da ana amfani da harshen Swahili a ƙasashen kudu da gabashin Afirka, amma harshen Hausa na kan gaba wajen yawan masu magana da shi, musamman a fannin ilimi da sauran muhimman gurare. Babu cikakken bayani kan asalin Hausa, amma masana sun danganta yaɗuwar harshe da fataucin Bahaushe zuwa sassa daban-daban na duniya, wanda daga baya kafofin yaɗa labarai suka ci gaba da bunƙasa shi. Ranar Hausa ba wai kawai tunawa da harshen bace, har ila yau wata dama ce da nuna al'adun Hausawa, haɗa kan al'umma da kuma ɗaga darajar Hausa a matakin duniya baki ɗaya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.